Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labarin namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na uku, wanda Mimi B ta rubuta. Wanda iyalin Ummu Abdallah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba suka ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Amal tana kaiwa gida, ta kai gab da shiga ciki ne sai ga ƙawarta ta Azi wacce mami ta ja mata kunne a kanta, sai in ce kusan rashin jin su ɗaya, sai dai kawai ita Azi a gaban babanta take, ya sa ta fi Amal jin tsoron ido da bakin mutane. Ƙawas, ya na ganki da bandeji a ƙafa ne? Ta yi saurin tambaya tana doso ta, idon tana kan ƙafa Amal. Ke dai bari kawai. Wani mugun bawan Allah na haɗu da shi. Ina zaman zamana kawai ya yo kaina da mota ya buge ni. Subhanallah, shi ne baki sanar da ni ba? Sanni a ƙafa to. Nan suka hau hira, Amal ko gaba ɗaya ta mance da miyar da mami ta ce ta kula da shi. Isan Afzal gida ke da wuya, tun da ya hau tuƙi yake ta tunanin abin da Amal ta yi masa. Tafasa kawai ransa yake yi sosai, ba zai bari ta gudu ba tare da ya hukunta ta ba akan abubuwan da ta yi mai yau. Komai daren daɗewa tabbas sai ya rama, shi ma sai ya saka mata da abin da ta yi mai. Yana isa gaban wani makeken gida da Bature ke kira mansion. Ya yanka kwana inda ya tsaya daidai gaban gate ɗin gidan. Security ne guda biyu masu uniform a tsaye a bakin ƙofa suna gadi. Sannu da zuwa suka yi mai sannan suka buɗe gate ɗin. Tafiya kaɗan ya yi ya kuma cin karo da wani gate ɗin. Nan ma security guda biyu ne suke gadin wajen. Bayan sun yi mai sannu da zuwa ne suka buɗe masa, suka ba shi waje. Tafiya yake a cikin gidan a hankali. A sannu a sannu ya ƙarasa last parking lot ɗin. Yana sa motarsa a ciki ya yi fakin ya fito. Makekiyar flat house ne da mai ba da labari ba ta san daga inda za ta soma labarta gidan ba. A sannu a hankali Afzal ya fito ya wuce ciki. Sashin fari ya shiga, wanda ko ba a sanar da mutum ba zai san mai gidan ne a ɓangaren. Ƙwanƙwasa ƙofar ya sannan ya buɗe tare da saka kai. Makeken falo ne da aka ƙayata shi da abubuwa masu tsada masu ɗaukan hankalin ɗan adam. Komai a ciki fari ne. Ko'ina tsaf-tsaf da ke. Ba abin da yake tashi a wajen sai ƙamshin turaren wuta da ke tashi. Sannu da zuwa Prince, wani namiji da ke sanye da uniform ya faɗa yana doso Afzal da ya zauna a bisa kan wata kujera. Thank you, Abba yana gida ne? Ya tambaye shi. Eh, yana ɗakin shi. Ya ba shi amsa a taƙaice. Ya ce to don Allah yi min magana da shi. Ya ce to shi kenan. Ya amsa da faɗan haka ya juya ya shiga ciki ta wani ƙofa. Ya kai tsawon minti 2 sannan ya dawo. Ka yi haƙuri, amma masta bai da shirin ganin ka yanzu. Mutumin ya sanar da shi. Dama Afzal ya san za a yi haka, ba kowa yake blaming ba. Yake zargi ba illa Amal, saboda ita ta jawo mai hakan. Ji yake kamar in ya kama ta kar ya sake ta har sai ta daina numfashi. ‘Yar gudun hijira kawai ya faɗa a ran shi. Ya ce to don Allah ka je ka gaya mai ya yi haƙuri ya fito. Ya faɗa da damuwa a bayyane a fuskar shi. Mutumin ya ce, na gaya mai amma bai da niyyar fitowa ne, shi ya sa nake ga idan Hajiya ta mai magana zai sauko. Ka yi haƙuri amma. Daga faɗin haka ya yi kan dining table inda ya ci gaba da goge-gogen da yake yi. Ganin fa zaman da yake yi a gun ba zai haifar masa da komai ba ya miƙe ya fita. Side ɗin Ummi ɗinsa ya nufa direct don neman taimakonta. Kamar kullum sai da ya ciro hankicif daga aljihunsa ya toshe hancinsa sannan ya ƙarasa ciki. Domin ko ba a faɗa mai ba, ya san yau ma akwai dai hayaƙin nan da ta saba shafawa da ta saba sawa kullum.
Ana yin abu daidai, amma ita Ummi idan ta tashi sai ya wuce adadi take yi. Side nata kullum yana cikin hayaƙi da ƙamshin turaren wuta. Haɗaɗɗen falonta da duk ya baɗe da ƙamshi. Shi ma white and black ne ɗakin, sannan sai purple. Knocking ya yi bayan ta amsa da yes ya buɗe ya shiga. Tana miƙe a kan gado da zani ɗaure a ƙirjinta. Ya tarar da ita ta yi rubda ciki yayin da 'yan mata guda biyu suke mata tausa. Hayaƙin ɗakin gaba ɗaya ya cika shi, ba ma ka iya ganin komai. Shi ɗin ma yau ɗin ma gyaran jiki ake yi mata. Shi ya rasa amfanin wannan abun. Shin ta gyara jikin nata, gyaran jikin nata ma ya wuce dalili. Abba dai ba saurayi ba ne yanzu haka, haka zalika ita ma kuma ba budurwa ba ce. Murmushi kaɗan ya saki ya tuna yadda za ta kasance idan ya gaya mata hakan. Ita ba yarinya ba ce yanzu, ta tsufa, ɓata mai rai za ta yi. Shi dai ya rasa ta ina ta zama yarinya. Matar da ta kusan dosar shekaru 50, amma kuma kullum wai ita ganinta take ƙaramar yarinya. Waye ne ta tambaya kasancewar kanta yana facing ɗin gadon. Kafin Afzal ya amsa, 'yan matan guda biyu suka ce Prince ne ya shigo. Oyoyo my prince, ta faɗa tana ƙoƙarin zama a yayin da 'yan matan guda biyu da ke kanta suka ja gefe. Sannu da dawowa Prince, kai kawai ya gyaɗa musu. To ka yi tsaye a gun ka ƙaraso ciki mana, Ummi ta faɗa tana janyo mayafi tare da lulluɓe jikinta. Kyakkyawar mace ce mai uban kyawun jiki, wanda idan ba wai an faɗi shekarunta ba ne, mutum ba zai taɓa sanin ta kai 50 ba, kamar yadda Afzal ɗin ya faɗa. Irin fatar nan ce da ake kira kalar wankan tarwaɗa, ga shi kuwa da ya sami gyara sosai sai wani ƙyalli ko da yaushe take. Ga ƙiba nan tubarkalla. Kallo ɗaya za a yi mata a san matar Alhaji ce. Tana da kyau sosai, haka Afzal ma abin abun mamaki, sam mutum ba zai ce mahaifiyarsa ba ce saboda rashin kama da suka yi. Sam bai yi kama da ita ba. Sam kyawunsa ba zai zo ɗaya ba. Afzal ya fi ta haske sosai, wasu sukan ce mai. Ita kuwa ta fi shi duhu, sai dai kawai manyan idanu da dogon hanci da ta fi shi. Saboda shi hancinsa ba dogo ba ne kuma shi ba gajere ba ne, ga shi dan dai kawai. Da hannunsa ya mata nuni cewa hayaƙin gaba ɗaya yana damun shi fa. Kai dai da a ce kana da asma da turaren wutar gaba ɗaya ma za ka hana mu yi a gidan nan. To ya aka yi? Ummi please mana, ina son na yi magana da ke, ya faɗa tare da haɗe giran shi. Hancinsu kuwa har yanzu a toshe yake. To ya kake so in yi? Ba wai ai ba ni da ƙarfin kora hayaƙin nan lokaci guda ba ne, zai tafi. To ki zo mu je falo mana sai mu yi magana, ai can na san ya fi nan. Hala ba ka ga gyaran jiki ake yi min ba ko? Fi sabilillah kullum gyaran jiki, gyaran jikin nan ma ai ko amarya albarka. Har a nan bai sauke hankicif ɗin da ya toshe hancinsa da shi ba. Jimin ɗa, ta faɗa tana cike da mamaki. Da mecece ne idan ba yarinyar ba? Na ga dai gyaran jiki ne ina yi ne don in karkato da hankalin abbanka. Ka ga har yau bai min kishiya ba, shi ya sa na dage. Ya ce to ko ma dai menene ki fito mu yi magana Ummi. Wai me da ba za ka iya faɗansa ba ne sai ka fitar da ni daga ɗaki? Aure za ka yi? Kuma ka bar mun ƙofa a buɗe. Don tun ɗazu ba ka san hayaƙin fita yake ba. Ya ce don Allah ne dai ki yi haƙuri ki fito waje. Ganin ba ta da niyyar motsa ya ce da 'yan matan su fita. Ba gardama nan suka tashi suka fita waje domin su ba su waje. Ita dai Ummin binsa kawai take da kallo. Tana ganin me yake shirin yi. Ƙarasowa cikin ɗakin ya da dogayen ƙafafuwansa tare da tsayuwa tsaf a gabanta. Sannan ya shiga jawo ta. Ummi don Allah ki tashi. Kin san dai kina da nauyi ko? Ya Allah, ta faɗa sannan ta miƙe suka fito falo inda suka zauna a kan kujera two-seater. Ta ce to menene? Ta tambaye shi. Ya ce gaba ɗaya Abba ne yake fushi da ni. Ya faɗa a taƙaice. To kuma har wani sabon abu ne wannan? Ka dai san abbanka da zafin fushi da zafin zuciya, sai ka ce kai. Ummi please, ya faɗa tare da buga ƙafan shi a ƙasa. Ta ce to shi kenan, meye dalilin?
Labarin duk abin da ya faru ya bata, bai bar komai ba. Numfasawa ta yi bayan ta gama sauraronsa ta ce, "To Allah ya kiyaye aukuwa hakan a nan gaba. Amma me yasa baka sanar da shi abin da ya faru ba?" Ya ƙi ma ya saurare ni, kashe wayar shi ya gaba ɗaya. Kuma yanzu ma daga ɓangaren shi nake. Na sa Michael ya yi mai magana amma ya ƙi fitowa. To ni yanzu me kake so in maka? Ki yi mishi magana saboda na san yana sauraron maganarki. Ni fa ba na son kana jawo ni cikin matsalar ku. Haka kawai ka zo ka sa ni ma ya ƙi cin abinci na na tsawon sati. Ya ce, "Ummi please, kin san Abba bai iya yin fushi da mutum ba, yanzu ba ƙaramin aikinsa ne ba ya daina min magana gaba ɗaya satin nan. To ai ni ma abin da nake gudu kenan, ya bar cin abinci na na tsawon sati idan na saka baki a ciki. To yau aka fara hakan ne? In dai aka ɓata mai rai haka yake. Ai da ƙyar idan abbanka ya taɓa jera watanni 2 yana cin abincin Ummi ba tare da ya yi fushi ba. Haka yake, da an ɓata mai rai sai ya ɗaga ƙafa wa mutum. Abin takaicin kuwa shi ne sai ya nemi abin da zai fi damun mutum sannan ya yi amfani da shi a kansa. Sai kuma shi gado ba gwaninta ba, shi ma Afzal haka yake da shegen zuciya da fushin nan irin na abbansa. Ko faɗa suka yi da Ummi sai ya ɗaga ƙafa daga cin abincinta da kuma yi mata magana, in ban da gaisuwa babu abin da ke haɗa su har sai ya sauko. Shi ma gaisuwan dan ya zamo masa dole ne da ba zai ba. Ba abin da ke ba wa Ummi mamaki shi ne bayan shi kansa Afzal ɗin ya iya yi wa mutane fushi, me a ciki don abbansa ya yi masa? Au, abin da za ka ce kenan? Ashe dai ba daɗi. Ashe idan aka yi maka haka ba za ka ji daɗi ba amma kake yi wa mutane. Ai halin abban naka ne, da kai da shi sai ku gaba ɗaya. Sai ku je ku yi ta fama. Ni bari na je na ƙarasa gyaran jiki. Yau abbanka ya ce za mu fita tare da shi. Ka ga kuwa zama bai same ni ba. Ya ce, "Ummi please ki mai magana, ni wallahi abin ya sa hankalina ya tashi ma, saboda ya ce akwai abin da yake son sanar da ni ne, kuma daga yadda yake maganar na san magana ce mai mahimmanci." Ummi ta ce, "Ya salam," sai kuma ta yi shiru, tuna yadda Abba ya jaddada mata cewa ko ma me zai faru kar ta kuskura ta sanar da Afzal halin da ake ciki, ya fi son ya mai maganar da kanshi. Dama me? Ya yi saurin tambayar ta. Babu, ban ce komai ba, bari kawai in shiga daga ciki. Kafin ta kai ga miƙewa Afzal ya riƙo hannunta. Ta ce, "Ya haka Prince?" Ya ce, "Ummi akwai magana a bakinki don haka ki gaya min," ya faɗa yana mata kallon cikin ido don tabbatar da abin da ya faɗa. Kai dai kawai kana yin kintata ne, sai a hankali, ni na ce babu wani abu, ka sake ni don Allah. Ummi please don Allah ki gaya min mene Abba ke son sanar da ni. Wallahi Prince sai da Abbanka ya ja min kunne kar na faɗa maka. Don haka kar ka damu, yana shirin gaya ma da kanshi ne. Ta ya zai faɗa min bayan ya yi min fushi? To ka kwantar da hankalinka, zan yi mishi magana, zan yi mishi bayanin komai anjima idan mun fita insha Allah. Zai sauko, kar ka damu, ka ji my handsome baby. Ta ƙara zancen tare da aza hannunta a kan haɓarsa tana mai wasa da shi sai ka ce jariri. Hannun nata ya cire yana zumburo baki, ashe dai shi ma ya iya shagwaɓan shi ne yake ma Amal kallon bakwai saura kwata don ita ma ta yi wa maminta, bayan ga shi babba da shi shi ma yana yi. Au, haɗa min rai za ka yi, haɗe min rai za ka yi, shi kenan na fasa ba shi haƙurin. A please don Allah in na ɓata miki rai ki yi haƙuri Mommy, ya sa murmushin dole. Murmushin ta mayar masa tare da pecking ɗin kumatun shi. An kai maka abincinka side ɗinka don haka ka je ka ci a nan. Ya ce, "A'a na ƙoshi." Ya yi maganan ne ya aza hannunsa a kan cikinsa. To sallah fa ka yi? Zan yi idan na shiga, ya faɗa tare da miƙewa. Ta ce, "To shi kenan sai an jima." Ya amsa sannan ya kama hanya ya fita tare da nufa side ɗinsa, wanda shi kuma kominsa baƙi ne da fari. Abin da ya kama daga falonsa, dining table, ɗaki, closet da sauransu da bathroom ɗin shi. Kicin ne kawai fari. Bathroom ya faɗa ya yi alwala sannan ya yi sallah ya rage kayan jikinsa tare da barin short da singlet zalla. A kan gado ya miƙe tare da ƙure ACn ɗakin.
Ragowar aikin da ya rage mai a ofis yake son ƙarasawa, amma ji ya yi gaba ɗaya ya gaji. Ko ɗaga yatsa ba zai iya ba, don haka ya jawo wayarsa daga kan side table tare da shiga Twitter, inda ya shiga ya dinga bin labarai. Yana gamawa da shi ya shiga Instagram sai Snapchat, ƙarshe ya leƙa WhatsApp wanda daga nan bacci ya yi awon gaba da shi. A cikin City Star, zaune Abba da Ummi ne suke a filin, Abba yana serving ɗinsu. Ummi an sha kyau, kamar ba gobe sai ƙamshi take, tana sanye ne da royal blue lace da touch in yellow a jiki, ko ba a faɗa ba mutum ya sani kaya ne mai bala'in tsada, ga wani arnan ɗinki da aka yi mishi mai mugun karɓarta. Kin ganki kuwa baby, kin yi kyau fa gaba ɗaya kamar ba 'yar ƙasar nan ba. Abba da ke sanye da black blue half jumper ya sanar da ita yana mai mata murmushin sosa zuciya. Kai my dear, kai dai ba za ka daina yi min irin haka ba, ta faɗa cike da kunya tana murmushi. Ai ke ma kin san gaskiya nake faɗi, ga shi har yanzu ko da wasa 'yan matan waje sun kasa kawar min da hankali daga gare ki. Ba don komai ba kuwa, don wannan kwalliyar taki, gyaran jiki da son ƙamshin naki. Ki ci gaba kin ji? Kai my dear, to na gode, insha Allah kuma zan ci gaba, amma kai ma baka ga yadda ka yi kyau ba fa. Ai na sha faɗa maka, half jumper suna yi maka kyau ka ƙi ji na. Na gano hakan ne ma yanzu shi ya sa kika ga na sanya yau. Hira jifa-jifa suka ci gaba da yi har zuwa lokacin da aka abincin da ya yi musu oda suka iya ƙaraso, cike da ƙasaita suka shiga ci suna hira jifa-jifa har yanzu. Sun kusa gamawa Ummi ta yi gyaran murya ta ce, "My dear." Na'am ya amsa tare da ɗago kanshi yana kallon ta cike da soyayya sai ka ce ya soma sa ta a cikin idanunsa. Ɗazu Prince ya zo ya same ni. Ta tsaya tana ɗan wani nazari don jin me zai ce. Shi kuwa tun da ya ji ta ambaci Prince ya ji gaba ɗaya abincin ma ya daina mai daɗi. Ya ture filet ɗin daga gefensa gefe. Ta ce, "My dear, ya haka, ko dai na faɗi wani abu ne?" Ta yi saurin tambaya. Na ƙoshi, ya faɗa yana kawar da kansa yana mai kallon gefe. Don Allah ka yi haƙuri, na yi shiru. Ba zan sake ce ma komai ba, amma ci abincin, ka san ba na son kana kwana da yunwa, yi haƙuri. Ta hau lallashinsa cike da dabara ta mayar masa da filet ɗin gabansa, da ƙyar yadda ya ci gaba da ci. Sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan ta ce, "My dear, kamar ka yi mai haƙuri don Allah, Prince yaro ne kuma fushinka a gare shi babban tashin hankali ne kuwa. Baka ga yadda ya shigo side ɗina ba ɗazu cike da tashin hankali bayan ya yi ma Michael magana ya yi maka sallama ka ƙi fitowa. Don Allah ka sassauta masa." Hajiya Maryam kenan. Shi ya sanar da ke abin da ya mun? Ya tambaye ta. Ya faɗa miki sau biyu fa ina kiransa bai ɗagawa. Bayan da na samu ya ɗaga kuma ya ce min meeting suke yi. In yi haƙuri, na yadda da haka saboda Prince bai cika min ƙarya ba, sai dai in yi wa yaro jiran ina yi wa yaro jiran duniyan nan da baban yarinyar nan amma ya ƙi zuwa. Wannan abin kunyar da me ya kama haka mutumin ne ya gaji da jira na fa ya tafi. Ban ce ya yi daidai ba, amma da ka yi mai uzuri my dear, accident ne ya samu a hanya wanda ba don Allah ya tsagaita ba da sai dai a kira ka a ce maka ku zo ku ɗau gawar ɗanka. Haka ya ce miki? Yes my dear, kuma ba ƙarya yake ba, sanin kanka ne Prince bai cika ƙarya ba sai dai idan ta kama. Kuma na yadda da abin da ya faɗa. Allah ya kara aukuwar na gaba kaɗai, ya ce. Amin, ka haƙuran kenan, da haƙurina da rashinsa ai duk ɗaya ne. Ta yaya zamo ɗaya kuma my dear? Ta faɗa. Idan har ka haƙura, muna isa gida ka kira shi kai mai magana nan da kake son yi mai, ko zai ɗan samu kwanciyar hankali. Murmusawa ya cike da ƙasaita yadda manyan alhazai ke yi. Hajiya Maryam kenan, ke ta daban ce ai a cikin wannan family namu. A da kafin aure ki, ban zata zan iya sake walwala ba a duniyan nan. Na ɗauka bayan rasuwar Fatima ba zan sake tsintar kaina a cikin kalar farin ciki da walwalan da nake ciki ba a yau.
Sai dai tun da aka yi mana aure kika canja dukkanin waɗannan abubuwan, ke ce sanadin duk wani walwala da farin ciki na da muke ciki a yau. Hajiya Maryam, ba ki da laifin da ya wuce ki ga family ɗinmu suna cikin farin ciki a koda yaushe. Yau na san duk inda Fatima, wato asalin mahaifiyar Afzal kenan, ‘Yar Maryam wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, ta rasu. Ta rasu ne bayan sunan Afzal da kwana 2 sanadin ciwon kansa da take fama da shi. Ita ma na san da za ta yi alfahari da ke, kin so Prince tamkar ɗan da kika haifa. Diya kenan ta murmusa cike da jin daɗin wannan kalamai da ke bakin masoyinta. Ai ɗan ‘yar uwata tamkar ɗa yake a wajena, don haka ka daina min godiya, ba ni da kamar ka da Prince a duniyan nan. Kuma a kullum ina gode wa Allah da ya bani ikon faranta maka da kai da ɗanka. Addu'a na kuwa bai wuce Allah ya hore mana doguwar rai mai albarka ba, in ci gaba da kula da ku, ita kuma marigayiya Allah ya ci gaba da kai rahama cikin kabarinta. Amin Hajiya Maryam. Ya amsa a yayin da ya dinga tuno abubuwan da suka faru a baya suka dinga dawo masa. Za ka yi mai magana idan mun koma? Queen ɗina ta saki baki kawai tana kallon shi domin ce mata ya ai dole na. Ta ce kai amma na ji daɗi a ringa yau Prince sassauci please, ka san yaro ne. Ke kuma ki ci gaba da shagwaɓa shi kin ji ba? Dariya kalan na manyan mata ta saki sannan ta ci gaba da cin abin da take ci. Hira kaɗan suka taɓa sannan direba ya dawo da su gida. Waya Abba ya yi ma Afzal a kan ya zo ya same shi a ɓangaren nasa yanzu. A lokacin Afzal na zaune a falo yana yin game. Take ya kashe ya miƙe tare da zura farar jallabiyansa. Da ya rataya a jikin hanga sannan ya fito. Knocking ya aka amsa sannan ya shiga. Abba da Ummi ya tara a kan two-seater suna zaune. Gaba ɗaya sun yi take away da alama yanzu suka dawo. Bai san ya rayuwarsa za ta kasance ba, ba tare da Abba da kuma Ummi ba. Saboda gaba ɗaya suna ƙaunar shi ƙauna ta musamman. Ƙarasawa ya yi durƙusa ƙasa tare da gaishe da Abba cike da ladabi da kuma yi wa Ummi sannu da zuwa. Ashe haka kuma tsautsayi ya faru, to Allah ya kiyaye gaba kaji, Abba ya faɗa. Amin Abba na gode, ya amsa a nutse. Numfashi ne mai nauyi Abba ya fusga sannan ya ce, ka yi haƙuri saboda abin da ne maka. Ya ci a ce na baka dama ka yi min bayanin abin da ya faru kafin in yanke hukunci. Ba komai Abba, ni ya kamata in baka haƙuri sosai, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ya amsa cike da girmamawa da kansa a sunkuye. Masha Allah, dama Alhaji Abdallah ne ke son ganin ka. Alhaji Abdallah, Afzal ya maimaita a ransa, wani Alhaji Abdallah kenan? To kuma saboda me ma yake neman shi? Alhaji Abdallah Abban Nazifa, Abba ya sake faɗa ganin kamar ya je faɗan nasa cikin duhu. Ya yi mai bayani, sai yanzu ya fahimci wa Abba yake nufi. Alhaji Abdallah Abban Nazifa, wanda ya kasance aminin Abba ne kuma maƙwabcinsu ne, gida ɗaya ne a tsakaninsu kawai. Abba na fatan dai lafiya ko, ya tambaya a taƙaice. Eh to, ni ma dai ban sani ba, kafin nan ina son mu yi wata magana da kai Prince, shin kana da tsayayya kuwa? Zuciyarsa ya ji ya yi wani mugun harbawa, ba dai aure Abba ke shirin yi masa ba, don kuwa shi bai shirya ba, sam ba macen da ta taɓa yi masa a cikin jerin 'yan matan da Allah ke haɗa shi da su. Shi dai bai da ko budurwa ɗaya ma balle a ce ya cire tsayayya a cikinsu. Ko da yake London karatu 'yan mata ne ke bin sa, amma shi fa ba ta su yake ba gaba ɗaya. Kuma ko da wasa bai taɓa saurara musu ba. Haka zalika da ya dawo Najeriya ma yanzu kusan a kullum sai 'yan mata sun zo gun shi a ofis bayan wanda ke bin sa har gida. A sanadin hakan ne ya hana sakatariyarsa ma barin kowa shiga cikin ofis ɗin nasa in ba wanda ya sanar da ita zuwansa ba. Ka yi shiru, ko ka fi son ku tattauna da umminka ne tukunna? Faɗin Abba jin shirin ya yi yawa. A'a Abba, ba abin tattaunawa don a gaskiya ba ni da tsayayya. Ya ba shi takaitaccen amsa bayan nazarin da ya samu ya yi.
To alhamdulillah, Abba ya saki hamdala wanda ya ɗaure wa Afzal kai, me hakan yake nufi? Kafin ya kawo wani tunani a ransa Abba ya ci gaba, dama Alhaji Abdallah ne ke tunanin haɗa ka da 'yarsa Nazifa. Wani irin mummunan buguwan zuciya Afzal ya yi wanda sanadin hakan ya ji zazzafan ciwon kai na neman afka masa. Aure fa kenan? Abba ya tambaya cike da mamaki. Yes Prince, aure kuwa, kaga jifa ya zo daidai da zama kenan tunda ka ce ba ka da tsayayya. Ji ya gaba ɗaya kamar ya kashe kanshi domin haushi, me yasa bai ma Abba ƙarya ya ce mai akwai tsayayya ba a farko? Don haka yake ba zai zargi kanshi ba saboda bai da masaniya a kan wannan zancen da Abba ke shirin sanar da shi. In kuma ƙaryar ya yi ya ce yana da tsayayya, Abba zai buƙace shi ne da ya kawo masa ita ya gani. Me yasa Ummi ba ta sanar da shi wannan maganar da Abba ke shirin sanar da shi ba? Nazifa fa ake son haɗa ta da shi. Wannan fanɗararriyar yarinyar da sama da abokansa ma guda uku sun yi soyayya da ita. 'Yar ƙaramar yarinya amma sai shegen rawan kai. Idan za a ƙirga samarukan cikin Maiduguri masu ji da kansu, to ɗaiɗaiku ne ba su fita da ita ba, sam ba ta da kamun kai. Ga ɗan banzan raini da take da shi. A taƙaice dai ya tsane ta. Me yasa Abba zai yarda da ƙudurin abokin nan nashi? Me yasa zai yarda ya ba da ɗansa guda ɗaya ga wacce ba ta da kamun kai? Yana buƙatar wannan amsar. Prince ka yi shiru, faɗin Abba. Sai dai har yanzu Afzal bai san me wani bakin da zai soma magana ba. Gaba ɗaya bai da ra'ayin aure ko kaɗan yanzu. Shekarunsa 25 ne, ina ma laifin a bar shi ya kai shekaru 30. Afzal, faɗin Abba karo na biyu kenan. Na'am Abba, ya amsa, baka ce komai ba. Ya sake cewa da shi, Abba ban san me zan ce ba. Abba yarinyar can ba ta da kamun kai, don Allah kar ka amince da wannan ƙuduri, ya faɗa cike da tashin hankali. Tabbas ba ƙarya a cikin zancen ka Prince, Nazifa ta fi ƙarfin iyayenta, kullum complain abbanta ke min yana ƙorafi, amma idan ka duba rashin kamun kan nata ne dalilin da ya sa abban nata ke son aurar da ita. Saboda yana tunanin za ta canja ne. Sanin kanka ne Alhaji Abdallah ɗan boko ne. Aurar da yara a cikin ƙananun shekaru baya daga cikin tsarinsa. Dalili ne ya kawo hakan kuwa, kaf cikin yaran abokanansa tare da ni amininsa, ba wanda ya ga ya yi masa, ya kuma yaba da hankalin da tarbiyyarsa kamar kai Afzal. Ka gane amincewa da wannan auren ka yi min jihadi ne, kuma shi ma ka yi mai ne. Wataƙila idan aka yi mata aure za ta canja wannan gurɓatacciyar rayuwar da ta ɗauko wa kanta. Abba ya ƙare maganar shi, Abba ni kuma fa ban shirya yin aure yanzu ba, ban taɓa kawo tunanin aure ba ma a nan kusa. Abba don Allah kar ka ba da ni yanzu, ya faɗa a marairaice. Ka yi haƙuri Afzal, ni ba zan yi ƙoƙarin takura maka ba. Abin da nake nema daga gare ka shi ya sa na so mu yi magana a matsayin ɗa da uba. In san meye a cikin zuciyarka. Idan har ba ka son yarinyar nan kuma ba ka tunanin ko a nan gaba za ka iya zama da ita, to shi kenan ba zan yi maka auren dole ba. Kai kaɗai Allah ya bani Afzal. Ba zan taɓa yanke hukuncin da zai cutar da kai ba. Ina son ka fiye da duk wani mahaluki a duniyan nan. Saninmu ne kaf yarinyar nan Nazifa ba ta da kai. In kuma za ta cutar da kai ne ni da kaina to wallahi ba zan bari ba. Dole ma a bar zancen nan. Tun da mahaifinta ya tunkare ni da magana zan ja masa layi ne, amma kuma duk kowa ya sani ba za ta kai mu ga yin wannan abun ba. Afzal, na san Alhaji Abdallah sosai tsawon lokaci, tun lokacin ina karatun masters ɗina. Amma fa ka sani da nauyin koma in ce mai baka amince da wannan ƙudurin nasa ba.
Lallai kai ba ka amince da wannan ƙuduri ba, ba zan bari a cutar min da kai ba Afzal, kuma zan je in same shi na faɗa mai hakan. A hankali Afzal ya zauna yana jin maganganun abbansa wanda suke shiga jikin Afzal suna tasiri, kamar yadda Abba ya nuna cewa rashin halacci ne ga abokinsa idan har bai cika masa wannan burin ba, shi ma Afzal haka yake gani. Gani yake idan bai ba wa abbansa goyon baya ba, to rashin kyautatawa ne, saboda zaman shi da Abba wannan ne karo na farko da Abba ke neman abu a gurin shi da ya kuma nuna muhimmancinsa hakan. Tabbas auren Nazifa ba zai kashe shi ba, to me yasa ba zai sadaukar da farin cikinsa ba saboda mahaifin shi? Ya ɗau tsawon lokaci yana nazari amma ya kasa yanke shawara a kan komai. Ji ya ƙwaƙwalwarsa ta toshe gaba ɗaya. A sannu a sannu ya ɗaga kai gefe tun ɗazu ya shiga magana a hankali. Tabbas ƙin amincewa da ƙudurin Alhaji Abdallah rashin halacci ne a gare ka Abba, kamar yadda ni ma rashin baka goyon bayan yanke rashin kyautatawa a matsayina na ɗanka ba, ba za ka so ka ƙi kyautata min ba. Ko da ni ne na tsinci kaina a cikin wannan halin da kake ciki, to abin da zan yi kenan. Ya tsaya sosai. Sosai Abba ya ji daɗin kalaman nan da ke fitowa daga bakin Afzal. A kullum godiyar shi kenan ga Allah da ya ba shi ɗa mai hankali mai kuma tunani kamar Afzal, wanda yake gudun ɓacin ransa kuma yake gujewa aikata saɓon Ubangijinsa. A hankali Afzal ya shiga magana, sai dai wanda Abba ya sauri ya katse shi a nutse. Kar ka damu Prince, ba wai don ka auri yarinyar nan hakan na nufin a nan gaba idan Allah ya haɗa ka da wacce kake so ba za ka iya aurenta ba ne. Wallahi ni ko bayan wata ɗaya ne aka yi aurenku, ka kawo min wacce kake so, zan girmama ƙudurinka kuma zan aura maka ita, kuma ba abin da Nazifa ko iyayenta suka isa su yi a kan hakan. Saboda kai za ka iya auren mata huɗu kamar yadda addini ya tsara. Amma kuma ina mai daɗa baka haƙuri ka amince da ƙudurin mahaifin 'yar nan. Ido Ummi ta saka masa ta yi shiru. Ba sai ka amince yanzu ba Prince, za ka iya ɗaukar lokaci ka yanke wa kanka shawara, ka ji? Fata na dai kawai ka duba lamarin nan da idon tsanaki don ka fitar da amsa wacce za ta dace da komai. Ƙin amincewar auren 'yar nan kamar tozarta ni ne a idon aminina, kuma duk wani mutumin da labarin nan ya iske shi hakan ma ba zai ji daɗi ba. Ka je na sallame ka, Allah ya yi maka albarka, na gode sosai. To Abba amin, sai da safe. Ummi ke ma sai da safe. Da haka ya miƙe ya wuce zuwa site ɗin nasa inda ya zube a kan gado a yayin da kansa ke yi mishi wani irin sarawa. Jiya komai ya daina tafiya masa a duniyan nan. Ina ma Allah zai ɗau shi cikin wannan dare. Wa iyazu billah. Don komi kawai ya wuce. Ina ma ba a taɓa ƙaddaro masa da rana irin ta yau ba. Gaba ɗaya shi ya ma fara jin ya tsani kanshi tunda aka ambaci wai Nazifa ake so a haɗa shi da ita. Yarinyar da ya tsana fiye da mutuwar shi, fiye da duk wani mahaluki a duniyan nan, kuma yake da tabbacin ita ma ta tsane shi kamar yadda ya tsane ta. Ba don komai ba kuwa, don tsantsan tsana da ƙyamarta da yake yi ne ya nuna mata a fili. A bayyane a fuskarsa ko da yaushe idan zai wuce. A da har ya fara gyangyaɗi kafin kiran Abba, amma yanzu baccin nasa ya nema gaba ɗaya ya rasa, ba don komi ba sai don tashin hankalin da yake ciki. Ido ya zura wa silin yana ya tattaro hankalin shi. Haka ya jiyo ana bugu a bakin ƙofar ɗakinsa, sai yanzu abin ya faɗo masa. Ashe bai kulle main side ɗin nasa ba. Cikin wata sanyayyiyar murya ya ce a shigo a kasalance. Ƙofar na buɗewa sai ga Ummi ta bayyana tana sanye da hijabi ta zarce.
Kallon ta ya ba tare da ya ce komai ba har izuwa lokacin da ta ƙaraso ciki ta zauna a kan gado ta inda yake kwance. Prince, tashi ka zauna mu yi magana, ta buƙace shi. Ummi, don Allah ki bari, ba yau ba, abin da nake ji yanzu ya ma riga ya gama isata, don Allah ki ƙyale, ki yi haƙuri. Haba Prince, ya kake magana haka? Ta ya kake tsammanin zan iya barin ɗana ƙwalli ɗaya tal a cikin irin wannan yanayi? Tashi ka zauna ka ji. Ka yi haƙuri ka ji? Da ƙyar ya samu ya zauna ɗin. Gaya min menene a cikin zuciyarka kake tunani yanzu? Ummi, ni ma ban sani ba, ya faɗa cikin abin tausayi. Gaba ɗaya kaina ya ƙulle, ban san ma ya nake ji ba, ya ƙarasa tamkar zai yi kuka. Shi kenan, ya isa, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah komai zai tafi kamar yadda kake so, ka ji? Lokaci ne ai. Ta yaya Ummi ake so a haɗa ni da wannan yarinya? Sanin kanki ne Ummi, na tsani Nazifa. Nan ko gidan nan ta shigo gaishe ki, ba ƙaunar hakan nake yi ba. Yarinya ce gaba ɗaya ba ta da mutunci. Za ta gyara insha Allah Prince, wannan ba komai ba ne. Yanzu Ummi, ke ma kin goyi bayan zancen auren nan nawa kenan? Ya tambaye ta tamkar zai yi kuka. Prince, da amincewa da rashin amincewa duk ɗaya ne. Ni dai abin da na sani shi ne in har baka amince ba, to ba wanda zai sake auren yarinyar nan gaba ɗaya, ba wanda zai sake ya aure ta. Kai ya gyaɗa cike da takaici. Ummi, ki daina magana kamar ina da wani zaɓi. Kina ganin yanzu idan na ce wa Abba ba zan auri yarinyar nan ba, komai zai ci gaba da gudana a tsakaninmu kamar yadda muke a da? Kina ganin Abba ba zai yi ɗauki wani mummunan mataki a kaina ba? Na ƙin yin magana da ni har duniya ta naɗe? Kin dai ji da kunnenki abubuwan da ya ƙirga a falonsa. Idan har ban amince da wannan auren ba, to kamar neman tona mai asiri nake shirin yi a cikin jama'a, wanda kuma ba zan taɓa so na yi wa mahaifina haka ba. Ummi ta ce, ai kana da zaɓi, shi ne kawai ka amince da ƙudurin Abban naka kawai. Ummi, ba sauƙi fa yin hakan, ba na son Nazifa kuma ba na tunanin zan taɓa iya son ta, wallahi na tsane ta tsana ta sosai. Ya salam, ta faɗa, ya kake magana haka sai ka ce ta gaza ta wani fannin ne ya Prince? Yarinyar nan da kyakkyawa ce masha Allah, son kowa ƙin wanda ya rasa, ga ta kuma daga babban gida. Bugu da ƙari ga iyayenta manyan mutane masu kima a idon jama'a. Kaf garin nan ana daraja su, to kuma me ya rage da kake buƙata? Me ya rage da nake buƙata? Ya tambaye ta cike da mamaki. Kamun kai, tarbiyya da kuma mace mai addini, wanda Nazifa gaba ɗaya ba ta da wannan. Sam ba ta ɗaya daga cikin jerin 'yan matan da zan iya so. Ba na buƙatar kyawunta da kuɗin mahaifinta da kuma wasu darajarsa, saboda ba da shi zan zauna ba. Numfasawa ta yi, tabbas ba ƙarya a cikin maganganunka Prince. Addini ma cewa ya yi idan miji zai yi aure, abin da zai fara dubawa a ciki shi ne matarsa, ya zaɓo mata mai addini, ƙarfin imani kenan. Shi arziki da kyau duk daga baya suke biyowa. Haka ne Ummi, shi ya sa nake son don Allah ki taimake ni, ki yi wani abu, wallahi ina cikin tsaka mai wuya. Ya kake son mu yi Prince? Wallahi in har da akwai wani zaɓi da na bi ma don ka kuɓuta daga auren wannan yarinyar, amma babu shi, haƙura za ka yi ka aure ta don ka faranta wa mahaifanka rai. Ummi, ni kuma shi kenan kin yarda in jefa kaina cikin ƙuncin rayuwa kenan. Ta ce haba Prince, ta faɗa tare da kwanto da shi jikinta, tana shafa gashin kansa a hankali. Ba wanda ya ce don ka auri Zainab don ka auri Nazifa za ka jefa kanka cikin ƙunci, da ikon Allah za ka koyi santa. Nazifa yarinya ce da mutane da dama suke santa, don kawai baka taɓa ware lokaci ka santa ba ne. Batun rashin kamun kai kuwa idan kuka yi aure za ta gyara. Don ko karuwai ma idan suka yi aure suna gyaruwa, ballantana ita da ba haka ba ne ba kawai.
Za ta shiryu balle ita kanta da rawa kawai yake yi. Ɗago kansa ya yi daga jikin nata sannan a raunane ya ce, Momi, na ga kamar kina buƙatar, kina son ta ne. Prince, bana son ta. Kin san ni idan na tsani ni dai bana son ta Momi. Kin san ni idan na tsani mutum to na tsane shi kenan har abada. Kul tai saurin katse shi, kar ka kuma cewa haka, ita soyayya ba a yi mata haka. Sai dai idan baka buɗe mata zuciyarka ba to tabbas za ta shige. Kai dai kawai yanzu ka yi ƙoƙari ka ba wa Nazifa dama kuma ka koyi son ta. Ya kawar da kansa ya ce, ba na jin zan iya haka, kawai ni dai a ƙyale ni. Ta yi magana tare da Prince ta kira shi, ta yi magana tare da sa shi ya maido da kallonsa gare ta. Kana da wata wacce kake so ne ko ba haka ba? Bata ba shi dama ya ci gaba da yin magana ba. Me yasa baka sanar da abbanka akan haka ba? Saboda wannan ita ce kaɗai hanya abin da ba zai faru ba. Ummi, wallahi ba wata, ni ba wata wacce nake so wallahi. Ƙarya kake yi Prince, ta faɗa tana kallon cikin idanunsa don gaskata abin da ya faɗa. Ummi, sanin kanki ne fa kin san ba a wasa da wallahi. Wallahi na ce, ya jaddada mata. Ta ja nishi cike da jin yarda. Duk haɗaɗɗun kwanukan da ake shigo da su kusan kullum a cikin gidan nan da sunan an kawo wa Prince abinci. Ka ce duk cikinsu babu wacce ta yi maka. Ummi kenan ya faɗa tare da murmusawa kaɗan da gefen lips ɗin shi, wanda a sanadin hakan dimple nasa ya lotsa. Har yanzu baki san waye Afzal ba ne, baki san kalan macen da za ta iya burge shi ba, da har ta iya sace zuciyar shi. Mace mai kunya nake so wacce duniya da abin da ke cikinta ba su dame ta ba. Mace wacce take da hadda Alƙur'ani ko da a ce ba duka ba, wacce take riƙe addini, wacce za ta ji kunyar kallon cikin idanuna ta ce min tana sona, wacce za ta lulluɓe jikinta idan za ta fita waje, ba wacce take yawo ba ɗankwali ba balle mayafi a kan layi ba, ko kuma wacce ke zuwa fati tana bin maza. Ba na ƙaunar macen da za a ce kaf cikin lungun garin nan duk inda ta zagaya da mota sai ka ce wata leda. Ko kuma wacce take bin maza nan da nan. To ni duk macen da ta faɗa jerin waɗannan ba sa burge ni. To Afzal, na ji kuma na gamsu da duk wani abin da ka faɗa. Kuma kamar yadda abbanka ya faɗa maka, ni ma haka zan kuma nanata maka. Wallahi ka dai ji rantsuwa ko? A kowane lokaci ba ka buɗi baki ka ce min Ummi ga wannan ina son ta da aure, zan sa hannu in ga sai na cin maka wannan burin naka na ganin wannan ‘ya ta zamo matarka. Kai dai abin da nake so da kai kawai ka yi haƙuri ka amince da auren yarinyar nan, ku rabu lafiya da mahaifinka. Ummi, idan kuma ba ni da ra'ayin auren sama da mata biyu fa? Sai ka yi hakan Prince, ko kuma ka ba wa Nazifa dama a zuciyarka domin ka koya wa kanka santa. Ka ga shi kenan sai ku zaman ku lafiya. Dogon numfashi ya ja sannan ya sake a hankali. Na gode kawai ya ce. Zan sa ka a addu'a ni kuma idan har wannan auren alkhairi ne to Allah ya tabbatar mana da shi, ya ba da sa'a, ya kuma ba da zaman lafiya. Idan kuma ba haka ba ne to Allah ya kawar da zancen. Ya ce shi kenan Ummi, na gode, bari in ba ka waje ka kwanta ko? Ba na son na sa ka ka fiye tunani da yawa. Prince, ka kwanta ka yi bacci kawai, ka bar komai a hannun Allah. Wannan aure idan ƙaddarar da Allah ya ƙaddaro maka ne don ya auna iya adadin imaninka, to dole zai auku. To Ummi ya faɗa a hankali. Gobe akwai ofis ko ta tambaya? Eh ya amsa kawai. To Allah ya kai mu, sai da safe. Ya faɗa ta faɗa tare da fekin nasa, sannan ta miƙe ta tashi. Ka tashi kai ka kulle side ɗinka kaji, sai ka dawo ka kwanta. Tana fita ya cire jallabiyarsa, ya jawo kwamfuta ya kwanta.
A ƙofar ɗakin na ko ƙofar ɗakin nasa ma ya kasa tashi ya rufe, balle na site ɗin nashi gaba ɗaya. Baccin da Ummin ta ce ya yi ne yake son yi, amma sam ya kasa. Tunani ya ci gaba da yi har washe gari. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Rana Ɗaya. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.